Bismillahirrahmanirrahim. Saƙar zare kashi na biyu. Ya za a yi na fushi da Gimbiya? Na yi dariya na rufe fuskata. Ya kika baro mutan gida? Kin dawo lafiya? Ina tsarabata? Duk suna lafiya, ana gaishe ka. Sir Ahmad saurayina ne kuma malamina na boko da islamiyya. Mun daɗe da shi tun ina SS1, shekara 2 kenan kan ta uku muke tare da shi. Yana sona sosai, haka nima, ga haƙuri da kawaici. Zan iya cewa tunda nake ban taɓa ganin mutum mai haƙuri irin sa ba. Duk da nima ana faɗa ina da shi, dan nima na gada wajen Amma. To duk nawa a ganina ban kama ƙafarsa ba ko kaɗan. Gashi mutum ne mai alkhairi da son jama'a, kowa nasa ne, yana da faran-faran da mutane. An yabe shi. Duk abin mutum ba zai ce ya ga aibun Sir Ahmad ba. Dogo ne sosai, ba shi da jiki, fari ne sosai saɓanin ni da nake baƙa. Ba za a saka shi sahun munana ba don ko ba daga nan ba yana da kyawunsa daidai gwargwado. Ba mai kuɗi ba ne amma yana da rufin asiri. Malaminmu ne a secondary, yana ɗaukar mu English, sannan again yana koyarwa a islamiyya. Shi yasa kowa ya gan shi Malam Ahmad shi kaɗai ne wajen iyayensa. Haka ma mamansa na so na tunda ta ga tilon ɗanta na ƙaunata. Don har iyaye maza ma sun shiga maganar, ana jira na na ƙarasa makaranta. Amma ni a ra'ayina ina son ci gaba da karatu, kuma ya ce zai bar ni in je idan mun yi aure. Ya ce, yayi ranar Monday za a fara exam ko? Eh, kin yi karatu? Eh, to Allah ya sa a fara a sa'a. Amin, don Allah na san an kawo questions paper, ka bani wadda za a fara. A'a, ai ba a haka Hajiyata. Ni dai na yi dariya, ni ma wasa nake. Haka muka sha hirar mu ta soyayya kafin ya tafi. Na shiga gida har sun kwanta ma. Na shige ɗaki na canza kaya da na yi alwala na kwanta. Ranar Monday da wuri na gama ayyukana, na shirya saboda ƙarfe 8 za mu shiga jarrabawa. Na kammala komai, na shirya na fito. Baba na gani shi ma yau da wuri zai fita, na gaishe shi. Na ce ka rage min hanya. To bara na fiddo mashin ɗin. Ɗakin Amma na shiga gaishe ta, ta amsa da min addu'an samun nasara, na amsa da amin don ina jin daɗin addu'ar da take min a raina. Har bakin gate ya kai ni aji kafin ya juya, na ƙarasa shiga da hanzari don na ga 8 ɗin ma saura mintuna kaɗan. Aji na nufa direct, na tarar ana ta ba da seat number, aka bani tawa, ni ce 36. Can kusa da window na je na zauna, aka fara announcement, duk wanda ya san da jaka a jikinsa ko waya ya fito da ita. Na dai fita da ledan da na zo da ita, na zuba pen da biro ɗina a ciki. Don ni ko wayan ma bani da ita. Kowa ya fita da nasa kafin mu zauna zaman jira. Examiners da supervisors da invigilators ne suka shigo, don haka kowa ya nutsu aka raba answer sheet kafin a raba question paper. National Board for Arabic and Islamic Studies na fara karantawa a hankali tun daga farko har ƙarshe kafin na sauke numfashi. Adab da ita muka fara, na janyo answer sheet na fara rubuta sunana da admission number da sauran abubuwan da aka buƙata. Ina cikin rubutuna na ji invigilator yana bayani da Larabci, wanda bai gane ba yayi tambaya. Kowa ya duƙa ana fama da biro da takarda, ajin yayi tsit ba abin da kake ji. Kowa ya duƙufa, sai 10 muka fito, dama 2 hours ce. Nan fa aka zauna ana maida yadda aka yi. Muna zaune ni da Hamida ƙawata aka fara aiko wata yarinya Sir Ahmad yana kira na a staff room. Hamida za ta fara min tsiya, na ce mata idan ta ce tak sai na faɗa masa. Ta yi shiru don ta san zan iya, na wuce ina yi mata dariya. Wasu question paper ya bani na English zan tafi da su gida. 12 daidai muka shiga next paper, ita kuma sai 2 lokacin tashi baki ɗaya. A matuƙar gajiye na koma gida, amma Amma tana yi min sannu da zuwa, na amsa, na cire uniform, ina shiga banɗaki na yi wanka, na ɗauro alwala na yi sallah. Washe gari sai 11 na fita don ta rana ce da mu kuma paper ɗaya. Ina zuwa ana ta shirye-shiryen shiga, ni ma na shiga na zauna a seat number ɗina, muka fara, 2 muka fito. Gidan su Hamida za ni zan anso saƙo, tare muka tafi da ita. Haka muka yi ta fama da exams ɗin nan, ga satin farko kwata-kwata babu interval. Wani lokacin ma uku za mu yi a rana tun 8 sai 6 na yamma, ai kam har na fige, dama ni ba jikin kirki da ni ba. Satin yana fita muka samu interval kusan kwana 10.
Mun huta sosai. Washe gari ranar Alhamis ya kama muna da guda biyu. Ta farko home management practical ce, amma ba a samu damar yi ba saboda lokaci, sai theory muka rubuta. Da yamma muna da English ƙarfe 4. Ina bitan question papers ɗin da Sir ya bani. Ana kiran la'asar muka shiga masjid don yin sallar la'asar. Ita ma 6 muka fito, kowa ya nufi gida. Haka muka ci gaba da zama muna zana jarrabawar cike da nasarori. Tunda muka fara exams Sir Ahmad bai zo ba, wai kar ya ɗauke min hankali ya hana ni karatu. Na dage sosai don ganin na ba maraɗa kunya. Domin ba laifi ina da ƙoƙari sosai, bani da daƙiƙanci. Yau ya kama za mu yi last paper, Quran da tafsir. Rana ce bayan mun kammala aka haɗu malamai da ɗalibai da corpers da 'yan TV ana hotuna da tarihi. Muna ta bankwana ranar kandi. Kowa ya zo da abin shi da yayi, wasu sticker, wasu kalanda, wasu memo, abubuwa dai kala-kala. Aka rarraba. Ni memo ne da key holder wanda Sir Ahmad ya min. Bai min sticker ba, wai ba za a dinga masa yawo da hoton mata ba. Na dawo gida kusan la'asar, na zube wa Amma abubuwan da na samo, tana ta gani tana sanya min albarka. Baba ya dawo da daddare nake nunnuna masa abubuwa da na samu, ya ce, "To mamana, ina taya ki murna, Allah ya yi wa rayuwa albarka." Amin. Ga islamiyya kuma ana ta shirin sauka ko? Eh, amma ba a tsayar da rana ba ko? Eh, ba a tsayar ba, amma dai a cikin watan nan za a tsayar. To shikenan, Allah ya kai mu. Washe gari Sir Ahmad ya zo gidanmu da safe, sai gashi. Na ce, "To lafiya da safen nan?" Amma ta ce, "Leƙa ki ji." Na zura hijab na fice. Tsaye na tadda shi jikin mashin ɗinsa, ya haɗe hannunsa a ƙirji yana kallon ƙofar gidan namu. Ƙarasawa na yi da sallama, na ɗan rusuna ina gaishe shi, ya amsa da murmushi. "'Yan matan kandi." Na yi dariya. Wallahi sir, yanzu dai mu ma mun girma. Wai baby, ba za ki daina ce min sir ba ko? Me zan ce to wanda ya fi wannan? My love. Rufe baki da fuska na yi da tafin hannuna don kam zancen ya ɗan yi min nauyi. Ya zubo min cike da sha'awa yake kallo na. Yana son wannan kunyar tawa, tana burge shi. Kin san Allah, kina shiga gidana wannan kunyar sai na sauke miki shi tas. Kallon sa na yi sannan na tsotse wannan bakin da nake cinno mai na ce, ji nai tamkar na nutse don kunya. Oh, ba za ki min magana ba kenan. Na shagwaɓe fuska. Don Allah sir ka bari, yau kina so ki rikita ni, bara na tafi kafin ki sa yanzu. Ƴar ƙara na yi da rufe baki na tsaida shi na ce, "Don Allah kar ka faɗa." Dariya yayi yana hawa kan mashin ɗin, ya miƙo min kwali, na sa hannu biyu na amsa. Na me? Wayar ki ce, tunda baba ya ce sai an yi kandi. Cikin tsananin murya na kalle shi. Sir, da gaske? Iye, cewa na yi ba zan faɗa miki ba, surprise zan yi miki. Da akwai SIM card a ciki, sai ki kunna, anjima zan kira. Kissing ɗin wayar na cike da jin daɗi. Ban ma san kalar godiyar da zan maka ba sir. Ya ce, "Adana, ba yanzu ba." Sai yaushe? Sai ranar da kika zo gidana zan faɗa miki kalar godiyar da nake so. Don Allah ka bari. Dariya yayi yana tayar da mashin ɗin shi. Na bari, oya maza je gida, sai mun yi waya. To, na juya cike da ɗoki. Jan mashin ɗin yayi yana ɗan murmushi a ransa. Amma nake nuna wayar ina kiciniyar buɗe ta a kwali. Tecno ce Android mai kyau da cover ɗinta mai zanen love a jiki. Amma ta riƙe baki. Yanzu shi haka ya danƙaro wannan uwar waya haka? Mm, ta ce, "To ajiye ta, sai babanki ya dawo a nuna masa a ji me zai ce koya." Eh, haka ne, daidai ne. Da dare bayan ya gama cin abinci Amma ke masa zancen, ya ce, "To shi Ahmadun a yi haka? Ina shirin siya sai ya riga ni kenan. Mu gani?" Na miƙa masa, ya ce, "Masha Allah, ya yi kyau sosai. Touch screen ne, Allah ya saka masa da alkhairi." Muka amsa da amin. A dinga kula mamana, kin ga wayar nan? In kin so zaki yi abin arziki da ita yafi komai sauƙi. Haka ma in abin tsiya zaka shuka yafi komai sauƙi. A kula, a ji tsoron Allah. Yayi ta min wa'azi da nasiha a kula, duk da na san baki da rawar kai da zan shaida hakan. Ki ci gaba a yadda na san ki. Amma ma ta ɗora a kai ta mun nasiha kafin kowa ya nufi makwancinsa. Ina kwance na gama komai na shirin kwanciya sai ga kiransa, na ɗaga, da sallama ya amsa cikin sanyinsa. My love, ina yini? Na fara gaida shi.
Ina fatan gimbiyata tana lafiya. Lafiya ƙalau sir. Ya na ji muryarka sanyi, lafiya? Wallahi bana jin daɗi ne baby. Zaune ne na tashi cikin ɗan fidda ido na ce, me yake damun ka? Ciwon ciki ne amma na sha magani. Cike da damuwa na ce, please sir, ka je asibiti. Oh, shi yasa bana son faɗa miki irin haka ne bana so. Na ce miki na sha magani, zan je gobe in Allah ya kaimu. Ki kwantar da hankalinki, kin ji baby na? Ya ci gaba da lallashi na. Muka yi sallama akan gobe zai je ya ga likita. Na yi masa addu'an samun lafiya don har cikin raina nake tsananin tausayinsa. Ko don sanyin halinsa ko sonsa da nake ne, ina haka bacci ya kwashe ni. Iyayensa sun je Kaduna sakamakon matsawar da yayi, dama jira nake a ƙarasa makaranta. Da suka zo wajen Baba ne yake ce musu su je wajen ƴan uwansa Abban Zaria da Baba Alhaji, su ne wakilai. An tsayar da biki nan da watanni 2 masu zuwa don ba a saka da yawa ba. Gashi saukar mu ita ma wata ɗaya, duk abu ya haɗe mu. Dan ma yanzu haɗa haddar sauka muka fara. Ana ta shirye-shirye a makarantar mu da gayyato manyan malamai har da sarki. Mun ɗinka anko, kowa hijab tai blue black da kuma atamfa. Sane ya ɗinka min, ya hana su ba ɗinka min, a cewarsa ai ba komai, nauyi ya kusa komawa kansa baki ɗaya. Yau na shirya ziyarar gidan Yaya Indo saboda daɗewar da na yi ban je ba. Na yi masu Amma sallama don kwana 2 nake so na yi mata. Daga nan za ni gidan sauran yayyena guda biyu. Na kammala shiri na, na yi ma Amma sallama na isa gidan ƴar uwata. Ta ta murna kam da zuwa na. Da dare muna zaune da ita take tambaya na labarin sa, na ce yana lafiya. Amma ta ce ma an sanar da ku zancen bikin, an kawo kuɗi da sa rana da kuma zancen saukar mu. Ta ce to, abin ya zo kenan, Allah ya nuna mana. Ya ake ciki a gidan game da bikin? Na ce sai Yaya Habiba da Yaya Fatima sun je kun tattauna ko? Haka ne, to sai mu tafi tare in za ki wuce. Ni daga nan gidan Yaya Habiba zani, kuma zani gidan Yaya Fati. Dama kin bari a yi musu waya kawai mu haɗu a gida sai yafi. Allah kam Yaya Indo in ban je ba ba za su ji daɗi ba. A'a wallahi, gaba kin je, ki bari yanzu in za ki tafi mu je gidan a tattauna, ko ba haka ba? Inda na iya haka dai ta dage, na ce to. Haka na ƙare kwana 2 a gidan Yaya Indo har ranar da zan dawo muna ta shiri, an sanar da sauran ƴan uwan nawa. Amma na ta shirin saukar manyan baƙi. Bayan azahar muka sauka, duk sun ƙaraso da ke duk sun fi mu nisa. Nan fa gidan ya kacame da hayaniya, ana ta murna da zuwan baƙi. Bayan an nutsu an gama cin abinci an yi sallah mun zauna aka fara tattauna batun yadda za a yi, aka tsara da kuma shirin yadda bikin zai kasance. Amma ta ce tana yin wani adashe don an kusa zuwa ɗaukanta, kuma wasu kuɗaɗe da take ajiyewa. Su yaya kowacce yana da tasa tsohuwar ajiyar, aka harhaɗa aka ajiye don siyan kayan kicin da su labule da zanin gado da sauransu, tunda dama ko gari Amma na siyan kayan kicin ɗin da ɗaɗɗaya, su kofi, rariya, cokali da dai kaya tana ajiyewa saboda irin wannan lokaci, gashi kuma ya zo. Baba ya zo ya tarar da mu ana ta haɗa-haɗa. Ya ce ni ma bara na zauna a yi da ni, me ake tattaunawa? Amma ta ce zancen kayan kicin muke. Yayi dariya. Gaskiya ne mamana, za a gwangwaje ki. Na yi dariya na rufe fuska na, haka muka ci gaba da hirar mu da raha cikin nishaɗi da walwala. Da ka gan mu ka san wannan ahalin suna cikin jin daɗi. Yau ne take Asabar, ya kama ranar saukar mu kenan. Filin makarantar cike yake da mutane, ko ina an zuba kujeru da rumfuna. Ko ina dai an yi decoration. Waje yayi kyau masha Allahu. An sha anko, hijabi da kuma atamfa. Manyan mutane da malamai an halarta don ba laifi kam an yi gayyata sosai kuma an amsa gayyata. Ƙarfe 9 za a fara. Manyan baƙi suna zaune wajen su, haka malamai da iyayen yara, kowa an tanadar masa mazauninsa, mu ma ɗalibai haka. Lokaci ya cika, ina ta baza ido na hango sa ban gan shi ba. Har aka fara kiran ɗalibai domin gabatar da karatu. Ba ni ce ɗaliba ta farko ba, amma ni zan buɗe taro da addu'a. Kowa ya nutsu, malamanmu da zai kira ɗalibai na ji an kira sunana. Na miƙe cike da natsuwa na isa filin tare da amsar speaker na fara zazzaƙar muryata, gurin yayi tsit. Ba abin da ake ji sai muryata ina rero addu'a.
Na gama tsaf sannan aka karɓi speaker na ɗago kaina ashe Sane. Na kalle shi da mamaki, yaushe ya iso? Dan ɗazu leƙen duniya ban gan shi ba. Shi ma ya dube ni da murmushi sumsum na wuce. Aka yi kabbara da yaba ƙoƙarina sannan aka fara kiran ɗalibai ɗaɗɗaya, kowa na fitowa ana karanta. Har aka zo kaina na fita na rera nawa da ke Allah ya min zaƙin murya. Dan in dai murya ce ni kam ba daga nan ba, har tsokana na ake mai muryar aljanu ko na 'yan yara saboda zaƙinta da ƙanƙantarta, wasu su ce iya yi na ne yayi yawa. Na kammala waje ya ɗau kabbara. Kowa ya biya nasa sannan shugaban makarantar ya tashi yayi jawabi, aka ba mu Kur'anai za a yi mana karatu. Sane yayi mana, muka fara da suratul Fatiha sannan muka yi Baƙara shafin farko, aka ba mu allo aka yi hotuna sannan aka rufe taro da addu'a da fatan Allah ya maida kowa gida lafiya. Mun koma gida aka shirya walima, 'yan uwa da abokan arziki, ƙawayena su Hamida an zo min sosai duk da wasu na cewa sai biki. Na raba kayayyaki na walima, muka yi abinci cikin nishaɗi da walwala. Da dare Masa ya zo wai karɓar nasa kayan walima. Na ɗauko masa ragowar sticker da meat pie ɗin da muka yi na bashi. Ni fa da wasa nake miki baby. A'a ka amsa dai. Bani dai wancan ɗin, amma sticker ai ni na yi ina da shi ma nawa. Shikenan na bar shi. 'Yan sauka duk an tafi, yayyena ma sun wuce akan za su sake shigowa in an kwana biyu. Daga ni sai Amma da Ba da ƙannena. Mun yi waya da 'yan Zaria su Amina, sun ce na yi haƙuri abin da ya sa ba su zo ba. Sun je biki dangin mamansu. Na ce ba komai, Walida ma mun yi waya take ce min makaranta wai wani training take zuwa ita ma sai biki. Biki ya ƙarato ɓangarori guda biyu, ana shirye-shirye don har ma an kawo lefe. Dangin Amma sun zo, 'yan Zaria ma haka, mutan Kaduna ma, gida dai ya ɗinke ba masaka. An je an yi jere gidana, ana faɗa mai kyau da shi, ciki da falo sai kicin da banɗaki da safaya ɗaki guda ɗaya sai ɗan filin tsakar gida sai ƙofar gida. Waje dai masha Allah an yi min jere ba yayi ƙoƙari sosai, kayana daidai masha Allah sai son barka. Komai ya ɗau harami, yau Litinin saura kwana 3 ɗaurin aure na, ranar Juma'a ne. Muna zaune da daddare da sauran 'yan uwana. Sa ya kira ni, na ɗauka, ya ce ina ƙofar gida ki zo ki amsa saƙo. Na miƙe aka fara min shaƙiyanci wai ya cika zumuɗi. Na zura hijab na fice suna ta yin mita. Zaune na gan shi kan mashin ɗinsa cikin ƙananun kaya, ni kaina ya yi min kyau. Ban san sanda na shagala da kallonsa ba, a zuciyata na ce sa ba dai iya ɗaukar wanka ba. Na ƙarasa ya kafe ni da idanu. Amarya kin sha ƙamshi. Na rufe fuskata ina murmushi, ya ce haka ne ko? Mm, tunda kai ka faɗa. Na ji kin ce za ki yi walima da zuwa ƙunshi ko? Na ce eh. Ok to ga wannan, ya miƙo min kuɗi da yawansu don za su kai kusan 15,000. Sa ai sun yi yawa. A'a ba komai. Da da wasu ma da zan ƙara miki, so ki yi haƙuri da wannan ɗin. To na sa hannu bibbiyu na karɓa ina yi masa godiya. Ya ce na bari ba komai, ai komai nasa nawa ne, don haka kar na damu. Duk abin da nake so in dai ina da iko zan yi miki shi baby, matuƙar bai fi ƙarfi na ba. Insha Allah zan miki shi ko me, ni dai fata na Allah ya bar mu tare har mutuwar mu ko? Ya ƙarasa da tsigar tambaya yana langwaɓar da kai kamar wani maraya. Na ce eh, Allah ya bar mu tare insha Allah, zan ci gaba da maka addu'a koyaushe. Na faɗa cikin sanyi saboda ya bani tausayi irin yadda yake matuƙar ƙoƙari a kaina. Shi ba wani mai kuɗi ba sai dai rufin asiri. Amma yana da ƙoƙari da son kyautatawa, shi yasa kowa nasa. Ji na yi an hure ni da iska. Wai tunanin me kika tafi ne? Na karyar da wuya, ba komai. Mashin ɗinsa ya hau ya tayar da shi. Ki shiga ciki na ga dare yayi. Tom Allah ya kai ka lafiya. Ya ce min amin, ya tayar da mashin ɗin da wucewa, ni kuma na koma ciki. Amma na nuna min kuɗin ta ce to Allah ya ƙara buɗi, amma wannan kuɗin bai yi yawa ba. Ni ma haka na ce masa. To Ahmad ɗin dai baya gajiya. Dama na ji kuma gobe za ku ƙunshi ko? A'a yayi wuri sai Laraba, jibi kenan. To Allah ya kai mu. Ranar Laraba muka shirya da wuri za mu gidan ƙunshin saboda in ba mu je da wuri ba layi kuma ana ta kitso a gidan za a haɗa duk a min. Muka shirya ni da su Amina da Mai Walida da Hamida ma ta zo muka tafi. Mun je ba mu tadda kowa ba, dama kuma mun tambaya tun kan mu zo. Ƙunshi aka fara sakamakon kafin ta fara yarfa min kitso ƴan ƙananu masha Allah. Dama kaina akwai kyan kitso, ita kanta sai da ta yaba don ya zanu yayi kyau sosai. Sannan aka cire min ƙunshin yayi ja sosai. Ta fara zana min fulawa. Ni kaina na san na yi kyau, kowa ya gani zai yaba, su Hamida ma an yi musu don sai kusan magrib muka dawo gida.
Muka shiga gida a gajiye, ana ta mana sannu tamkar wanda muka yi aiki. Ko kuma da ke ƙanin aiki muka yi, kowa na ta yaba ƙunshi na ana na yi kyau. Wanka muka yi da sallah muka zauna cin abinci. Washe gari gida ya kacame da hada-hada. Ana gobe ɗaurin aure. Ana ta haɗa kayan girki, masu gyaran shinkafa na yi, masu gyaran kayan miya, maƙota duk an shigo taya aiki. Su Walida ana ta hada-hadar gwada ɗinkunan da suka karɓo. Ni kam duk jikina yau a mace yake, tunda na tashi bana jin wani ƙwarin jikina. Duk yayi sanyi, ban san me yasa ba, ko jimamin barin gida ne? Ban sani ba. Can da yamma muna zaune gidan Maman Ali, nan maƙotanmu da muke taro. Na tuna da wayata, tun safe na manta da ita a jaka kuma tana silent. Na yi maza na ɗauko, 18 missed call na gani duk daga Sani. Na riƙe baki da mamaki, yaushe ya yi min wannan kiran? Ina nake haka? Ina cikin wannan tunanin kuwa ɗan halak sai ga kiran again. Na ɗaga na yi sauri da sallama. To masu sauraro, za mu dakata a nan.